Le Maroc a cet esprit expansionniste. 'Yan Morocco suna da wannan aƙida su ma na mamaya. Kenan wanda suke bibiya ta a baya, akwai fashin baki da ne a game da les Almoravides. Almoravid waɗanda su c'est des Marocains waɗanda suka zo su ma suka fara wani wannan razzia ƙinsu a nan les pays subsahariens da sauransu, suka zo suka shiga har suka je suka mamayi waɗansu ɓangare a nan Mali, wanda aka yi yaƙi tsakaninsu da su da Songoyawa, les Songoy. An yi yaƙi entre les Songoy et puis les Almoravides, wanda Songoy su suka ci yaƙin da farko. Daga baya Morocco ta tayi ta nemo wannan agaji daga cikin ƙasashe waɗanda suke na Maghreb, suka zo suka kama, aka zo aka ƙara cin yaƙi, aka ci Songoyawa da yaƙi. To tun daga wannan lokaci Morocco ta je ta ɗauki wani guri na Mali, take ce a yanzu gurin ta ne, yanzu tana da wani ɗan kalifanci a nan da sauransu. Kun ga akwai abubuwa na wani addini da wani waye. In baka san wannan ba, ya za ka yi ka iya kawo wani ƙarshen wannan matsalar ko ka shiga cikin harkar diplomasi a bisa kan wannan harkar wannan matsalar wannan? To wannan shine kenan. In a yau su Mali sun yi reconnaître kin marocanité na Sahara Occidental, gobe Maroc tana iya cewa kuma wani ɓangare na Mali, kamar yadda har a yanzu a kwakwalwar Morocco take cewa Tessalit ta ce da wani ɓangare na Gawo ko Kidal da sauransu, gobe tana iya réclamer su. Wannan matsala ce ta gashi da suna harkar territoire, wanda kamar an yi yaƙi tsakanin Algeria da Maroc wanda ake cewa Guerre du Sable, wanda daga ƙarshe Algeria ta ci nasara, aka bata wannan ɓangare. To amma Algeria ba ta zawa a cikin wasu ƙasashe na Afirka ta zo ta ce bari za ta yi wancan, ta yi mamaya, ta ce wancan gurin ta ne. Algeria ba ta da wannan aƙida. Algeria ta yi participer à des luttes d'indépendance na Afirka, kuma ils ont aidé l'Afrique du Sud, sun taimaka ma Afirka ta Kudu a bisa kan apartheid da aka yi na Afirka ta Kudu. Amma Maroc ba ta zawa ta taimaka ma wata ƙasa da sunan wai ta shiga cikin yaƙi don ta kama mata bisa kan ta nemo incin kanta. To ita kuma Algeria tana da wannan aƙidar na cewa in ta ga wa'ansu an zalunce su ko wani za ta shigo ita ta taimaka. Shi yasa a lokacin da aka samu matsalar wannan ta ga Sahara Occidental kin nan, les Saharawi là, Algeria take taimaka musu, su ne le Front Polisario. Wannan Front Polisario kin Algeria take taimaka musu. To wannan kuma matsala ce wadda Spain ta yi causer. Spain su suka yi coloniser kin wannan Sahara Occidental kin nan. Daga baya aka koma da suka tahi ba su yi régler kin wannan problème kin ba, aka bar shi a hannun Faranshi da wani mi Faranshi take so ta miƙa ma Morocco. To dan Faranshi ko Amurka ko waɗansu ƙasashen Turai sun yi reconnaître kin marocanité kin Sahara Occidental, beaucoup de pays africains n'ont pas reconnu donc la marocanité du Sahara Occidental, ko Union africaine ko au niveau de l'ONU. To ya za a yi tunda yawancin duka duniya ba ta yi reconnaître kin wannan marocanité kin na Sahara Occidental? To in a yau ita Mali ta yi reconnaître, kun gani akwai matsala. Su yanzu can Algeria ba tsaya ba za su yi su kuma sa ido su kalla, tunda sun yi aider kin les Saharawi, kuma le Front Polisario su suke ba su agaji da sauransu. To wannan duka matsaloli ne wanda dole ne sai mutum ka san su zaka gane me yake faruwa, sai ka san waɗannan matsaloli. To don haka kenan ni dai ina fatan wannan matsala a ka ƙarshen ta. Kuma wannan matsala na haɗi tun can baya, hanya wadda za a bi ita ce hanya ta diplomasi. Kuma diplomasi kin yanda za a yi ta shine Niger da Burkina su shiga tsakani, a samu a zo a zamna a tantamna, a janyo les deux camps, shine Mali da Algeria, a zamna a samu maslaha. In ba haka ba, su wancan Turawa daɗi suke ji wannan sansani namu na Sahel ya ci gaba da yamutsewa. To wannan kuma mu abin da ban ma fata ne, ba ma fatan haka. A ɗauki matakai, a bi hanya ta diplomasi, kuma da waɗanda suka san al'amuran, tunda ba kowanne ba ne za a kawo dan an ce mutum wancan wai a science politique yayi, relation international ya karanta, shi bai san waɗannan kabilu ba, bai san komai ba na addini, bai san waye ba, a zo a kawo shi ya zo ya kawo ta diplomasi a nan. Wace irin diplomasi zai kawo? Sai ka san waɗannan ababe. Ba kawai dan kawai vraiment ce un diplômé. Shi yasa na ce muku akwai matsaloli da dama, tunda waɗannan su ne za a kawo ce bari a zo a kawo gurin médiation. Me suka sani? Eh, menene za su zo a bisa kan table su tantamna a game da shi? Ba san matsalar ta addini ba, ba san matsalar ta wannan kabilun nan da sauransu da abubuwan da suka faru a can baya. Zai wahala. Kamar yanzu matsala ne na Najeriya da sauransu. In kai yanzu wanda kake baka san harkar Najeriya ba da sauransu, baka iya gane abin da ke faruwa a Najeriya. To dole ne in ma yanzu kamar tsakanin Niger da Najeriya ne, Ɗan Nijar kin da ya san Najeriya, ya san abin da ya faru, ya san tarihin Najeriya, ya san aƙidar Najeriya, ya san siyasar Najeriya. Ɗan Nijeriya da ya san Nijar, ya san aƙidar Nijar, ya san tarihin Nijar, ya san kaza, kuma ya san ƙasashen ɗaya ne, ya san duka kamar gida guda ne, iya zawa ya yi médiation tsakanin su. Waɗannan su suke cin nasara a cikin diplomasi. To Allah sa mu dace. Don haka wannan ababe ne wanda su Turawa su suka ƙirƙiro waɗannan, sun san daman zuwa gaba za su ci nasara, za su samu amfani a game da shi. Tun Conférence de Berlin da aka yi, les frontières coloniaux da suka tsatsaga, sun sani c'est des bombes à retardement daga zuwa gaba dans le futur, sun san za su musu amfani. To yanzu wannan duk shine rikice-rikicen da muke gani. To Allah ka mu sauƙi cikin waɗannan al'amura. Amma wannan al'amari dole ne a bi hanya ta diplomasi a samu a sasanta Mali da ita da Algeria don a samu sauƙi au moins daga côté nord kin na Mali inda ake samun matsaloli da yawa ga su nan. To Mauritania ita ma da sauransu duka ɓangarenta da wannan duka za a zo ana iya zamana abu hanya ta diplomasi, tunda duka in a wani hatsaniya ta tashi dukanmu ne za mu yi asara. Shine nasaru suke so, abin da nasaru suke so ne, abin da nasaru suke so ne. To Allah ka mu sauƙi a cikin wannan al'amari na rashin tsaro a cikin ƙasashen wannan namu na Afirka. Allah ka mu sauƙi, Allah ka mu sauƙi. Don haka wannan kun ga ina cewa da zan yi minti 20 ko minti 30, to na kusa awa guda kin ma. Shi yasa ai nake ce muku fashin baki shi aka fara ba a san inda za kullun cewa nake zan takaita, zan takaita minti 30, minti bai yiwuwa, saboda maganganu ne masu alfanu wanda ya kamata mutane diya su sani, tunda mutanen mu ba san abin da ke faruwa ba, diya ba san abin da ke faruwa a cikin siyasa ta waɗannan ƙasashe namu ba. To kenan wajibi ne a gare mu mu janyo hankalin mutane dan kal mu je mu haɗa tarkon Turawa, saboda Turawa abin da suke so ne, abin da suke so ne su ga waɗannan ƙasashe namu sun watse. To dole kenan sai mun yi tsayin daka, sai mun yi tsayin daka, mun tashi tsaye mu gani 'yan ƙasashen mu sun san abin da yake faruwa, domin mu guje ma faɗa tarkon su waɗannan Turawa waɗanda sun rantse sai sun dawo sun yi recoloniser mu, sun rantse sai sun zo sun sake mamaye mu. To 'yan ƙasashen mu mu tashi, 'yan Afirka mu farka daga barci, 'yan Najeriya, 'yan Niger, 'yan Mali, 'yan Burkina, 'yan duka waɗannan ƙasashen namu na Afirka, mu farka daga barci, mu san da ƙalubale diya suna gaban mu. Sai mun tashi, mu tashi ga addu'a, kuma mu tashi ga bin hanyoyin da za su kawo maslaha na zamantakewar mu. To a nan zan dakata. Abin da ne daidai ga madakatar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Afirka mu farka, ƙasashenmu na AES mu farka. Don haka Allah ka mu kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu. Allah maɗaukakin sarki ya maida ma waɗannan Turawa mulkin mallaka makircinsu, Allah ya dammara su, Allah maida musu aniyarsu ta makirci ta cuta. To zan dakata daga nan sakamakon tuni na kusa awa guda. Siyasar duniya zai wahala a shiga, amma dai Iran da ita da Amurka, na gaya muku yaƙi ne, dogon yaƙi ne. A kowane lokaci Trump iya fara kai hare-hare, Iran kuma ta ce a shirye take, tunda su Iran wannan yaƙi ne na survie, yaƙi ne na ƙasar su ta tsaya a ƙafata ko kuma su rasa ƙasa, ba za su yarda ba. Amurka ita ma yanzu tana gani in ta tsaya ta yi kumya a ce Iran ta yi defeating kinta da ita da Isra'ila. Don haka kenan yaƙi ne wanda Allah kaɗai san abin da zai iya faruwa cikin waɗannan 'yan kwanaki ko waɗannan sati da zai zo ko wannan wata da zai zo. Allah ya kawo mu kwanciyar hankali. Duniya tana cikin tashin hankali iri-iri, kenan lokaci ne na fitina. Abin da kawai za mu yi shine mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. To zan dakata daga nan. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.